Zargin maƙarƙashiya Sanata Natasha ta yi cewa Akpabio da Yahaya Bello na neman hallaka ta. Wannan ne dalilin da ya sa gwamnatin tarayya shigar da ƙarar sanatar mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti Uduaghan, bisa wasu kalaman ɓatanci da ake zargin ta yi a wata hira da gidan talabijin na Channels. Dakatacciyar sanatar a hirar ta yi zargin cewa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya haɗa baki da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello domin kawar da ita. A martanin da ta mayar, gwamnatin Najeriya ta tuhumi Sanata Natasha da yin kalaman ɓatanci, kuma hakan gwamnatin ta ce ya saɓa wa sashi na 391 na kundin dokokin manyan laifuka na Najeriya na shekarar 1990. Ana kuma tuhumar Natasha da yin wata tattaunawa ta wayar tarho da wata Sandra C. Duru a Abuja, inda ta yi wasu ƙarin zarge-zarge game da Sanata Akpabio da za su iya ɓata masa suna. Duk waɗannan zarge-zargen na a cikin wata takardar shigar da ƙara wadda manema labarai suka gani a Abuja. Bayanai sun nuna cewa gwamnati ta shirya gabatar da Akpabio da Yahaya Bello a matsayin shaidu a yayin shari'ar. Sai dai har yanzu kotun bata sanya ranar da za a gurfanar da Sanata Natasha ba. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.